Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a Arewa Refresh. Ina gaishe da dukkan iyaye maza da mata, 'yan uwa maza da mata, da kowa da kowa da ke sauraron muryata a wannan lokaci. Ina roƙon Allah maɗaukacin sarki ya ba ku zaman lafiya, farin ciki, kariya da albarka a duk inda kuke. Rayuwa cike take da zaɓe, kuma duk zaɓin da mutum ya yi yana da sakamakonsa. Kowace hanya ka zaɓa tana da alheri ko sharri, dole ne ka girbi abin da ka shuka daga ƙarshe. Idan ka zaɓi hanya madaidaiciya, za ka more sakamakon alherinta, amma idan ka zaɓi hanya mara kyau, kada ka yi mamakin ranar da sakamakon ta zai zo. Abu ɗaya da na koya a rayuwa shine idan Allah ya sa ka samu mutum mai gaskiya da zai iya baka shawara idan kana yin kuskure, kada ka yi watsi da shi, ka saurara, domin shawara mai kyau na iya ceton rayuwarka, makomarka, har ma da iyalanka. Akwai karin magana da ke cewa karen da zai bata bai jin kiran mafarauci. Mutane da yawa kan gane amfanin shawara ne bayan lokaci ya ƙure. Idan kana daga cikin masu kallon fina-finan da ke cike da darussa masu ban mamaki, fim ɗin da za mu yi bitar sa a yau ba fim ɗin da zaka so ka rasa ba ne. Fim ne da ke cike da tashin hankali, tausayi, darussa masu amfani da kuma abubuwa da ba za ka yi tsammani ba. Sunan fim ɗin da za mu yi magana a kai yau shine Sai Rarrashi. Wannan fim yana ɗauke da manyan darussa masu yawa, amma bari na mayar da hankali kan ɗaya daga cikin manyan darussansa. Labarin ya ta'allaka ne kan wata budurwa da ta rasa mahaifiyarta tun tana ƙarama. Tun daga lokacin ne mahaifinta ya ɗauki nauyin renonta da kulawa sosai. Ya yi iya ƙoƙarinta domin ya tabbatar ta sami rayuwa mai kyau. Matsayin mahaifinta mai suna Alhaji Mustapha, fitaccen jarumi Tanimu Akawu ne ya taka, yayin da Bilkisu Shema ta fito a matsayin yarsa. Haka kuma akwai ƙwararren jarumi Abdul M Sharif, wanda rawar da ya taka ta ƙara wa fim ɗin armashi sosai. Duk lokacin da ka ga waɗannan jarumai sun haɗu a fim ɗaya, ka san zaka kalli aiki mai inganci. Idan har yanzu baka yi subscribing ga Arewa Refresh ba, muna roƙonka ka yi hakan yanzu. Ka kunna maɓallin subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun bitar fina-finai da ke cike da darussa masu amfani. Yanzu mu koma ga labarin burin Alhaji Mustapha shine ga yarsa ta yi nasara a rayuwa, saboda haka ya tura ta makaranta domin ta samu ilimi ta zama abin alfahari. Sai dai abin takaici, ita kuwa tana da wani buri daban. Maimakon ta mayar da hankalinta kan karatu, kullum burinta shine zuwa biki, liyafa da wuraren nishaɗi. Da zarar ta ji ana taro, ba abin da zai hana ta zuwa. Haka kuma tana da saurayi wanda suke karatu tare a jami'a. Ba kamar ita ba, saurayin mutum ne mai hankali, mai kula, kuma yana son ta da gaske. Kullum yana ba ta shawara ta gyara halayenta, yana gaya mata cewa rayuwar da take yi za ta iya jefa ta cikin babbar matsala. Yana ƙarfafa mata gwiwa ta riƙa halartar darussa kuma ta riƙa mai da hankali, amma bata taɓa sauraron sa ba. Duk da halayenta marasa kyau, saurayin bai daina son ta ba. Idan bata shiga aji ba, shine zai neme ta. Idan ba a ganta a makaranta ba, shine zai bincike ta. Kullum yana tare da ita idan tana buƙatar taimako. Shi yasa ake cewa soyayya ta gaskiya ba magana ba ce, kulawa ce da damuwa da juna. Abin takaici, ba kowa ne yake gane darajar wanda ke ƙaunarsa da gaske ba. Sai wata rana komai ya sauya, ba a san inda ta shiga ba. Da farko ba a damu sosai ba, domin ta saba fita ta kwana a waje ba tare da ta sanar da mahaifinta ba. Wasu lokutan ma sai ta dawo gida sai ta ce tana makaranta. Duk lokacin da mahaifinta ya tambaye ta, sai ta tunatar da shi cewa mahaifiyarta ta rasu. Ta kuma zarge shi cewa yana tsananta mata ne saboda bata da uwa. Nan take mahaifinta zai ji tausayinta, maimakon ya gyara ta, ya nemi afuwarta. Ni kaina na fahimci cewa ta zama yarinya mai sakaci da ta koyi amfani da tausayin mahaifinta. Amma wannan karan abin ya bambanta. Rana ɗaya ta wuce, sai biyu, sai uku, ba kira, ba saƙo, ba wanda ya san inda take. Mahaifinta ya shiga tsananin firgici, ya nema ta ko ina amma ba a same ta ba. Daga ƙarshe ya kai rahoto ofishin 'yan sanda. Abin mamaki shine mutum na ƙarshe da aka san yana tare da ita shine saurayinta. Nan take 'yan sanda suka kama shi. Sai dai abin mamaki, suka fara azabtar da shi, suka tilasta masa da ya faɗi inda ya ɓoye 'yar Alhaji Mustapha. A lokacin ina ta mamaki, shin sun kama mutumin da bai ji ba bai gani ba? Domin kowa ya san budurwarsa ta saba ɓacewa idan tana son yawon shaƙatawa. Ko dai tana wani wuri tana jin daɗi ne, ko kuwa wannan karan wani mummunan abu ya faru da ita ne? Yayin da bincike ke ci gaba, tashin hankali yana ƙaruwa, kwanaki na komawa makonni. Sai ga labari mai tayar da hankali, an gano gawar budurwar. Daga wannan lokacin labarin ya ɗauki sabon salo, kowa ya zama abin zargi. Shin wa ya kashe ta? Shin saurayin ne da yake ikirarin yana son ta, ko kuwa mahaifinta yana da hannu a lamarin? Ko kuma wani ne da yake nuna kamar yana taimakawa wajen nema, alhali shine ya ɓoye gaskiya? Babban abin mamaki a wannan fim ɗin shine wanda ya aikata wannan laifi mutum ne da babu wanda ya tsammani. Mutumin da yake nuna kamar yana taimakawa wajen neman budurwar. Wannan sirrin da aka tona ya sauya alƙiblar labarin gaba ɗaya. Ina matuƙar yabawa jami'in binciken 'yan sanda wanda Abdul M Sharif ya fito a matsayinsa. Haƙurinsa da hikimarsa da jajircewarsa ne suka sa aka gano gaskiyar abin da ya faru. Rawar da ya taka ta kasance abin yabawa matuƙa. A matsayinku na iyaye, kun so 'ya'yanku, amma kada soyayya ta hana ku gyara su idan sun kauce hanya. Ba duk wanda yake yi muku gargaɗi yake ƙin ku ba. Sau da yawa mutanen da suke gyara.
Ku su ne mutanen da suke son ganin kun yi nasara. Yin kunnen uwar shegu da shawara mai kyau na iya jawo nadama gobe. Sai Rarrashi ba fim ne na nishaɗi kawai ba, labari ne da ke tuna mana cewa duk abin da mutum ya aikata yana da sakamako, kuma mummunan zaɓi na iya lalata rayuwa ta hanyar da ba a taɓa tsammani ba. Ina ba ku shawara da ku kalli wannan fim ɗin domin akwai abubuwa masu ban mamaki da darussa masu dama da waɗanda ban bayyana su a wannan bitar ba. Idan kun riga kun kalli fim ɗin, ku bayyana ra'ayoyinku a sashen sharhi. Kuma idan har yanzu ba ku yi subscribing a Arewa Refresh ba, ku yi a yanzu. Ku yi liking, ku yi sharing na bidiyon nan domin wasu su kalla su amfana.